Ronaldo ko Messi, wane ne ya fi shahara a fagen wasan ƙwallon ƙafa? Wannan tambayar tana yamutsa hazo a tsakanin masu sha'awar wasan ƙwallon ƙafa, domin kuwa fiye da shekaru 20 kenan ake jayayya tsakanin magoya bayan Cristiano da Messi kan wanne ne ya fi wani a cikin gwarazan biyu. Sai ga shi Cristiano Ronaldo da kansa ya furta cewa kaf tarihin ƙwallon ƙafa babu wanda ya kai shi shahara, wato dai shi ne GOAT, Greatest of All Time a Turance. Kafofin yaɗa labarai sun ambato Ronaldo na wannan bugun gaba ne a cikin wani shiri na gidan talabijin da ake gabatarwa a ƙasar Sifaniya, inda yake cewa alƙaluma ne suka nuna ya fi Messi da Maradona da kuma Pele zama gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa wanda ya fi kowa iya taka leda. A daidai wannan lokacin kuma shafukan sada zumunta cike suke maƙil da hotunan Cristiano Ronaldo domin taya sa murnar cikarsa shekaru 40 a duniya. Har da tsohuwar ƙungiyar da ya bari, wato Real Madrid, ta taya ɗan wasan murnar zagayowar shekarar tasa. Ta cikin saƙon da tawagar ta wallafa a shafinta na Facebook, ƙungiyar ta ce ba za ta manta da ɗan wasan ba da gudunmawar da ya bayar ga tawagar wajen kafa tarihi daban-daban a lokacin da yake taka leda a Real Madrid ɗin. Ronaldo dai ya ce sai dai mutum ya faɗi ra'ayin cewa ya fi son wani ɗan ƙwallon, amma idan magana ake ta wanda ya kai makura to shi ne, saboda a cewarsa yanzu haka ya ci ƙwallaye 922 kuma nan da ɗan wani lokaci zai cike su zuwa 1000. Saboda haka lambobi ba sa ƙarya. Shin kun yarda cewa Cristiano Ronaldo ya fi Messi da Maradona da kuma Pele? Ku amsa mana wannan tambayar a comment section.
DW Hausa.